Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Bayan layi Sarayya ta wuce amma bata ga Malam Nura ba, samun guri ta yi ta zauna saman wani jinginannen ice tana jiransa. Tun 4:15 har 5 bai zo ba. Hankalin Sarayya ya tashi ganin 6 ta gabato, amma babu Malam Nura, babu labarinsa. Kamar za ta yi kuka ta miƙe tsaye da niyyar tafiya, har ta fara takawa ta ji kamar motsi a bayanta. Da hanzari ta juya sai ganin Malam Nura ta yi da abokinsa Sammani. Nan take ta washe hakoranta tare da sauƙi ajiyar zuciya. "Na ɗauka ai ba za ka zo ba," ta faɗa murya a raunane. Ƙarasowa ya gabanta da furta, "I'm sorry Habibti, suri na." Dariya take ce da ita tana kallon sa ido cikin ido ta ce, "Wannan sunan 'yan gayun fa, naki ne ko bai miki ba? Ni na isa gwarzo na ya saka min suna na ce bai yi min ba? To masha Allah, na barki kina ta jira na ko?" Marere ce fuska ta sake yi ta ce, "Ni ce tun 4 a nan, amma sai yanzu ka zo ko? Ki yi haƙuri, na raka baba unguwa ne." Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, ta zuba masa idanu tana tunano maganganun babarsa a jiya, musamman akan Nafisa da sunan ya tsaya mata a ƙahon zuciya. "Ya aka yi ne Sarayya?" "Babu komai malami na. Amma dai na ji baba ta ce akwai wata Nafisa, ina ce dai ba gidansu kuka je ba." "Allah sarki, ba can muka je ba, ai Nafisa ba a cikin garin nan suke ba, kin san Malumfashi?" Gyaɗa kai ta yi domin tana yawan jin sunan garin musamman gurin abbansu don an taɓa tura shi koyarwa can kafin ya yi ritaya. Malam Nura ya ci gaba da cewa, "To a can suke, kin san 'yar gwaggonmu ce Nafisar. Baba kam gurin mai maganin idonta na rakata." Numfashi Sarayya ta saki cikin sanyin murya ta ce, "Amma ai baka zuwa can garin ko?" "To me zai kai ni idan ba wani dalili ba? Idan kika ga naje to kamawa ta yi." Sammani da ke gefe duk yana sauraron su cikin ɗaure fuska ya ce, "Ka ga Dini, idan ka gama ka zo mu wuce, an kusa fara kiran sallar magariba." Sarayya ta wani harare shi ta gefen ido. Ita fa ta tsani Sammanin nan don ta lura shi ma baya ƙaunarta. Bata yi ƙarya ba, sam Sammani baya son tarayyar Nura da Sarayya domin yana ganin kamar Nura ya fi ƙarfin a ce ya rasa wacce zai so sai ita. Yadda take ballagaza ko mara jin magana, ga shegen yawo da shige-shige, a ganinsa abokinsa ya fi ƙarfin irinta. Duk da ya san gidansa akwai tarbiyya, ita ce ta fita zakka, amma sam bai dace da Sarayyan ba. "To abokina, bari na zo mu wuce ko?" Nura ya amsa wa Sammani tare da kallon Sarayya ya ce, "An fara kiran sallah, ya kamata ki koma gida. Mu ma za mu wuce masallaci. Amma daga yanzu kuma sai yaushe za mu ƙara haɗuwa kenan?" "Za mu haɗu Sarayya, ni dai bana son yawan fitar nan da kike yi don Allah. Zan bari, amma za ka zo ko?" "Ba zan miki alƙawari ba. Kin ga gobe ina makaranta, ni malami ne bana zama. Amma ya ƙarfe 2 kuke tashi. Nura, zan wuce fa." Sammani ya katse sa a fusace. Ɗaga mata hannu yayi, "Sai mun sake haɗuwa, gobe zan zo makarantar." Ta faɗa da ƙarfi ganin Sammani ya ja shi sun yi gaba. "Wallahi abokina baka dace da yarinyar nan ba kwata-kwata. Haba dan Allah, wai za ta zo makarantar gobe. Ita kenan binka ko ina sai ka ce wata tinkiya. Babu ruwanka Sammani. Idan ba za ka yi mana fatan alkhairi ba, dan Allah ka daina shiga tsakanina da Surayya. Ina son ta a haka, Allah ne ya rasa min ƙaunarta kuma ita ma tana so na." "Babu ruwan Allah, kare dasa wa zuciyarka. Idan banda zuciya da kwashe-kwashe, ina za ka kai wannan ballagazar? Sai kuma ka yi, insha Allahu sai ka ga auren mu ni da Surayya har zuri'ar mu sai ka gani in dai da rai da lafiya. To Allah ya kyauta, idan kuwa haka ne baka zaɓa wa ‘'ya'yanka uwa ta gari ba, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce." Jin inda kuma Sammanin ya dosa da maganarsa sai Nura ya share shi ya yi gaba. Da sauri Sammani ya kamo shi ya ce, "Ai fa ka yi haƙuri abokina, mace ba za ta haɗa mu faɗa ba." Ta ɓangaren Sarayya kuwa hanyar gida ta dosa tana ta zagin Sammani a zuciyarta, har ga Allah ta tsane shi, kuma muddin tana tare da Nura wata rana sai ta yi silar rabuwarsu. Ta saka wannan a zuciyarta. Ta kusa gida kenan suka ci karo da Hindu hannunta riƙe da manyan ledoji guda biyu. Suna haɗa idanu Sarai ta ja tsaki tare da juyawa. Da sauri Hindu ta ƙaraso tana cewa, "Me ya zafi haka shi ba wuta ba? Yi haƙuri ƙawata, zo ki ga abin arziki." Sarayya ta kuma jan tsaki za ta juya, Hindu ta sha gabanta. "Kin ga ƙawata, don Allah ki yi haƙuri, ban ɗauka hakan da na yi miki zai ɓata miki rai ba." Girgiza jiki Sarayya take yi tana kallonta, ji take kamar ta yanka mata mari don takaici, kamar ba za ta tanka mata ba, sai ta daure ta magantu. "Kin bani mamaki Hindu, yanzu har abin duniya zai rufe miki idanu ki ci min mutunci? Ni ba ma wannan ba, wane ne a cikin motar da ya fi ni muhimmanci a gurinki? Da Allah can ke kin fiye naci wallahi. Alhaji na ne fa Lawan." "Lawan?" Sarayya ta tambaya tana gwalalo idanuwa da mamaki kafin ta gyara tsayuwar ta ce, "Rashin kyautawa ta biyu da kika yi min kenan saboda kar in gan shi ko? Yo Allah na tuba."
Menene a ciki dan na gan shi? Amma babu komai, ki ci gaba da ɓoyanki. Ba haka ba ne Surayya, ɗazu na so ku gaisa, ke ce kika ƙi shigowa ciki. Shi kuma idan ya zo baya fitowa. Baya fitowa a motar saboda iskanci? A'a, ba za a yi haka da ni ba. Afa ya ce banda shiga motar maza in dai ba ta haya ba. Irin waɗannan haɗaɗɗun motar idan ka shiga kuma sai yanda hali ya yi. Ya ce mutane ma kallon mutuniyar banza za su yi miki. Oh, shi yasa kika ƙi shiga kenan saboda mutane? Wallahi sun daɗe ba su ce dukkan abin da suka yi niyya ba. Yau mutane menene ma ba za su ce ba idan ka biye ta taso. Ko abin kirki kake yi gulmarka ake yi, gara ma ka yi wanda ranka yake so. To ni kan ba da ni ba. Ta nufi hanyar ƙofar gida, Hindu ta kuma shan gabanta ta ce, Aiko ni fa yayi gurinki, na ga yau rashin mutunci kike ji ko? Gurina kuma ni asuwa, wai ɗan wake da gatsine. Ke asu ƙawar Hindu masoyiyar Lawal mana. Sarayya bata san lokacin ta saka dariya ba ta ce, eh lallai kuwa masoyan asali. Leda ɗaya da ke hannunta ta miƙa mata. Kinga tunda kika bar mu fita muka yi da shi yayi min siyayya, shine fa ya ce dukkan abin da na ɗauka ke ma na ɗaukar miki. Kin gansu leda biyu ne ni da ke. Sarayya ta karɓa hannunta na rawa ta ce, shine ya ce har da ni, amma yana da kirki sosai. Ai na so ku gaisa da kin kwashi arziki. Babu komai, yanzu ma da yake da rabon kwaɗo, ai gashi ban yi zato ba. Ai kuwa dai shi ya wuce duk abin da kike tunani. Kin ga an fara fitowa masallaci, bar na shiga gida kar su Abba su fito su ganna a nan. Dan Allah ki masa godiya sosai kafin mu haɗu. To shikenan sai mun haɗu a gidan maman Ummi. Allah ya sa yau su kawo nefa. To amin ɗin sai mun haɗin. Da sauri ta shige ciki, ita ma Hindu ta juya zuwa layin gidansu. Babu kowa a tsakar gida, da alama duk sun shiga sallah. Da sauri ta faɗa cikin ɗakin su. Ilai kuwa sallar suke yi. Zama ta yi ƙasan ledar tsakar ɗakin ta buɗe kayan. Yawanci kayan kwalliya ne, fauda da jambaki da gazal, sai suturarruka da shampo na wanke gashi. Murmushi ta yi tare da saka ledar kayan a cikin jakar bakkwanta ta kaya. Tana ƙoƙarin cire hijabi ta ji Mardiya na cewa, wallahi sai kin wanke min hijabi dan ni ba baiwarki bace da zan wanke hijabi na ki ɗauka ki saka min. Da sauri Sarayya ta cire dan sam ta manta hijabin Mardiya ne a jikinta. Kau da kai ta yi kamar bata ji me take cewa ba. Sarayya, ko baki ji ni ba, nace ki wanke min hijabi na da kika saka ko kuma na haɗa ki da Affa wallahi. Mardiya ta faɗa ranta a ɓace har da miƙewa tsaye. Ita ma Sarayyan sai ta miƙe ta ce, to na ƙi na wanke ɗin ko za ki dake ni ne uwata? A'a, ni ba zan dake ki ba saboda uwar da ta haife ki ma baki ragawa ba balle ni karan kaɗa miya, amma zan faɗa wa affanmu ya yi min maganin ki. Ni kike zagi? Ta tambaya tana nuna kanta cike da jin zafin kalaman Mardiya. Oho, sai ki fassara kalaman nawa duk yanda zuciyarki ta raya miki, amma ina so ki sani daga yau idan kika kuma ɗaukar min hijabi wallahi idan ranki ya dubu sai ya ɓaci. Yanzu ma bari su affan su shigo dan ba ƙyale ki zan yi ba, ni ba innana bace da kika raina. Sarai yana niyyar kai mata duka ta goce tare da yin waje da sauri, ai kuwa cike da zafin nama ta bita, daidai shigowar su Affa da gudu Mardiya ta yi bayansa. Lafiya kuke mana guje-guje a gida? Affa zagi na take yi tana gaya min magana. Sarayya ta bashi amsa zuciyarta na ta farfasa. Mardiya ta ce ƙarya take Affa, hijabi na ta ɗaukar min wanda na wanke, ta fita yawonta da shi. Shi ne nace ta wanke min tunda ba haka ta ɗauka ba, sai ta hau gaya min magana. Kallon su yayi kafin ya ce mu je ciki. A tsakar gidan suka zauna, Affa na saman kujerar robar sa yayi gyaran murya da cewa, ke kullum Sarayya ke ce mara gaskiya a komai, yanzu ke baki da hijabin ne da zaki saka mata nata? Tambaya ta da ke kenan kafin ki faɗa min inda kika je. Ƙasa ta yi da kai ranta na sake suya saboda ji take yi duka ta tsani mutanen gidan nan yadda su ma suka tsane ta. Ƙiri-ƙiri Affa ya goyi bayan Mardiya duk da maganganun da ta faɗa mata a cewarta. Dubanta Affa yayi ganin ta yi shiru ya ce, ba tambayar ki nake ba. Affa zagi na fa take yi har da cewa ita ba innana bace da na raina. Au, to ƙarya ta yi miki baki raina uwar taku ba ne? Sannan Mardiya fa saman ki take ba ƙasan ki ba. Sai da aka haife ta da shekara 3 sannan aka haife ki Sarayya. Me yasa ba za ki bata girmanta a matsayin ta na yayarki ba? Ko dan kina ganin kin fita jiki ne, kin fita girma da tsayi. To ko me kika fita dai yayarki ce, kuma dole ne ki bata girmanta. Saboda tsabagen takaici hawaye kawai Sarayya ta ji na bin kuncinta. Ko dukanta aka yi ta rena kuka saboda taurin zuciya irin nata. Amma yau maganganun affansu sun mata ɗaci wanda ya sa zuciyarta karyewa har da hawaye. Ya ɗaura da cewa mutuniyar banza mutuniyar wofi. Ki tashi yanzu ki ɗauki omo ki wanke mata hijabin nata. Idan ba haka ba wallahi ranki idan ya fi dubu sai ya ɓaci. Sakar ya ƙazama Kawai. Idan kin yi zuciya ke ma ki nutsu ki gyara kanki kamar ita ɗin. Yanzu ke ko kunya ba kya ji, ki kalli 'yan uwanki a natsafa, amma ke ga kinan burgi burgi kamar wata mahaukaciya. Innana wacce tun ɗazu take tsaye a bakin ƙofar ɗakinta dukkan abin da ya faru akan idonta ta ce, haba malam, dan Allah ka rabu da ita haka nan mana, irin wannan maganganu sun yi yawa. To ki zo ki ɗinke min baki na mana, tunda ke ba kya so a yi ma 'yar gwal ɗin taki faɗa ko, shi yasa komai Sarayya za ta aikata miki ba na ganin laifinta wallahi, sai naki sakaryar uwa kawai. Haba malam, daga magana kuma sai cibi ya zama ƙari a gaban yaran nan kake zagi na? Duk inda kika fassara daidai ne, amma kam kin zama sakarya akan Sarayya, kuma ga ki ga ta nan inda rai zaki ce na faɗa miki, wallahi Sarayya sai ta zama miki ciwon ido. Wallahi bakin kai sare ɗanyen kashi ba zan ga komai ba sai alkhairi. Jin kiran Isha'i ya sa a fa miƙewa yana kallon Sarayya ya ce kafin na dawo gidan nan na ga kin wanke hijabin nan, idan ba haka ba za ki ga me zai faru. Wucewa ya fita, yana fita kuwa Sarayya ta saka kuka mai ƙara tana faɗin an tsane ta. Innana ta zo tana riƙe ta amma tana wani fusge-fusge tana ture ta kamar wani mai tashin iskokai. Sai ƙara take da kuka tana cewa wai an tsane ta ba a son ta, shin ita ba ya bace? Tuni Kubra da Mufida sun fito suna kallon ikon Allah. Haka Innana ta duka lallashin Sarayya da ƙyar ta nutsu. Abin da ta yin kuwa ya sa Innana ƙara cewa a ranta tabbas Sarayyan tana da iskokai. Domin komai irin yadda masu shi suke yi haka take yi. Daga ƙarshe Innana ce ta wanke hijabin don ta rantse ba za ta wanke ba, saboda sanin halin Affa zai doki Sarayyan matuƙar ya dawo ba ta wanke ba. Hakan ya sa Innana ta ɗauko hijabin ta wanke tana sake yi wa Mardiya faɗa akan ba ta da sirri tsakaninta da ‘'yar uwarta. Menene dan ta saka hijabinta har sai ta faɗa wa Affa bayan ta san halinsa. Maganar da Innana ɗin ke yi ya saka Sarayya ƙara jin tsanar Mardiya a ranta. Ita ko Mardiya bata tanka wa Innana ba. Ɗaki ta shige bayan ta idar da sallah ta yi tagumi sai jin hawaye ta yi na bin fuskarta. Kubura ce ta dafa ta ce ki yi haƙuri Mardiya, kar ki zubar da hawayenki akan wannan abin. Amma fa Kubura kina jin maganganun da Innana ke yi, yanzu saboda Allah ya kamata ta faɗi haka? Bai kamata ba, amma ya zami uwarmu ce ko me za ta faɗa mana sai dai mu bi ta da idanuwa kawai. Mardiya ta fara share hawayenta ta ce shikenan, haka Kubura ta yi ta bata haƙuri da kwantar mata da zuciya. Sarayya kuwa ta samu abin yi sai ya damu habaici take yi. Ko da fa ya shigo ya tambayi Mardiya ta wanke mata hijabin, amsawa kawai ta yi da eh, ya ce shikenan tare da wucewa. Sarayya ta buga shewa da tafi ta ce komi bakin cikin tanda sai mun ci wainarta. Ya aka iya da ni, kainuwa nake da shegurin Allah, ginshiƙin dutse kowa yayi karo da ni sai ya faɗi. Ta jawo kwanon tuwon darenta da ta ɗauko ta fara ci cikin nishaɗi. Su kuwa duk cikinsu babu wanda ya kula ta. A can gidan su Malam Nura kuwa yau Baba da Daru ta tashi domin ta ce lallai sai ya shirya ya je Malumfashi sun ga juna da Nafisa, domin takanas ta Kano gwaggon Sabinta ta yi aiki akan baban su Nafisa ya ce a kakar bana zai aurar da diyarsa ko ta kawo miji ko ya zaba mata a cikin yaran abokanansa. Yanzu baba ba za ku bar maganar nan ba dan Allah, ni fa ban ce ina son Nafisatu ba. Nura ya faɗa murya a sanye kuma cike da ladabi. A kwance baba take saman gadon karfanta amma jin furucin Nura babu shiri ta tashi zaune. Dini, kana son raba mana zumunci ne ko yaya? Ina ce tuntuni na faɗa maka baka da matar ta wuce Nafisa. Yarinyar nan mai tarbiyya ce, ba irin wacce kake so ka kwaso mana ba. Na sani baba, kuma na san ba za ki zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. Yanzu ne ni ban shirya auren ba. Kamar ya baka shirya ba, ni a shirye nake kuma dukkan abin da ya dace zan maka shi Dini. Abin da zaka kawo sadaki ne kawai. Su ma saboda kana aiki na san ba za ka rasa ba, amma daga kan lefe da abin da za a ci a biki duk zan yi komai, ai duk gida ne abin. Kasa magana Nura yayi kansa a ƙasa. Ka yi shiru Dini, ni wallahi shirin nan naka ba kowane lokaci yake da amfani ba, ko so kake na zuba maka idanu, kana ganin dai yadda ƙaninka Harisu yake niyyar aure a kakar bana, sai kai babban gidan nan in zuba maka idanu, to wallahi ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa. Sai yanzu ne ya sake gano inda baba ta dosa. Kawai dai bakin cikin ta ganin Harisu zai yi aure ya bar shi, dan sosai take nuna gasa tsakaninta da yaran kishiyar tata. Duk da yanzu ba ta duniyar, amma komai ya koma ga 'ya'yanta. Numfashi ya sauke murya a sanye ya ce, to baba, Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Ai Nafisa alkhairi ce a gare ka, domin yarinyar tana da hali kuma ta yi karatun nan na zamani ba jahila ba ce.
Kai ma daman ai mai ilimi ce ta dace da kai, ba wai yarinyar nan ba. Shi dai bai ce mata komai ba, ya miƙe tare da yi mata sallama zai fita. To goben za ka shirya ko? Idan ma ba ku yi albashi ba ne sai na baka kuɗin motar, ai ba zai gagare ni ba. Da sauri baba ta faɗa ganin yana niyyar fita. Jiyo waye daga bakin ƙofar ya ce, bari dai zuwa jibi sai in je tunda gobe akwai makaranta, kin ga jibi Asabar ne. To shikenan Allah ya kai mu. Zan haɗa maka toshin da zaka kai wa Nafisatun. Ficewa ya yi kawai ba tare da ya bi ta kan maganar tata ta ƙarshe ba. Har ga Allah bai da ra'ayin wata Nafisa, amma ya iya da babarsa. Dole ya bi ta yadda take so har ya san hanyar da zai kauce wa wannan liƙin da take son jona masa. Ko da ya koma ɗakinsa tunani kawai ya faɗa ta yadda zai guje ma wannan haɗin. Allah ya gani Sarayya yake so, amma ya san ko giyar wake yake sha iyayenta ba za su aura masa ita ba a wannan shekarar. To idan ma sun ce za su aura masa ita, ai ba a nan ma gizo ke saƙar ba. Babar Safa, tunowa da rikicin da za su sha da ita ya faɗar masa da gaba, domin shi dai ba zai iya jayayya da ita ba. Shi kuma mahaifin nasu ba wani fawa yake da shi a gidan ba, domin sai abin da baba ta ce shi ake yi a gidan nan. Bai da kataɓus kwata-kwata, zaunawa ya gefen katifarsa tare da yafe kai, duk hanyar da zai bi dole ne ya bi don ganin ya samu Sarayya a matsayin mata, duk da babar ba ta so. Tunanin Nafisa ya fara ko zai yarda ya aure ta ne saboda baba ta bari idan ya tashi auren Sarayya. Rikicin da zai yi da Sarayya idan ta ji zai yi aure ne ya sa gabansa faɗuwa. Ya santa da shegen kishi musamman a kansa. Limshe idanunsa ya yi tare da zamewa ya kwanta, shi dai baya ganin aibin Sarayya da kowa ke faɗa. Ya santa da yawo, tabbas tana da shige-shige, sai dai ya san da zarar ya aure ta za ta daina duka wannan yawon, da wannan tunanin bacci ya awon gaba da shi. Yau tun safe Innana ke shirin ta na tafiya Ɗandume. Duk abin da za ta tafi da shi sun shirya ita da Kubra. Wajen ƙarfe 9 safe ta yi wa yaran sallama. Dama mazan tun dare ta sanar da su tafiyar da za ta yi, suka yi mata fatan alkhairi da Allah ya tsare. Duban Kubra ta yi ta ce, ke ce babba, don Allah kar in ji kar in gani, kar ki kuskura suna ƙananun maganganu da faɗace-faɗace. Don kun san Sarayya dai ba kanta ɗaya ba, kar wacce ta biye mata. Insha Allahu Innana ba abin da zai faru sai alkhairi. Dama na san ke kan ban da matsala da ke. Duban Mardiya ta yi da cewa, dan girman Allah kar ki biye mata ta doke ki a banza babu kowa a gida. Kin san halin ta sarai, gashi kun farashin jituwa. To abin da Mardiya ta faɗa kenan a taƙaice. Au, to kawai zaki ce min Mardiya idan kika biye mata kin san ba haƙuri ne da ita ba, kuma ba ta tsoron uban kowa, don Allah ki kiyaye. Mardiya dai bata ce komai ba, sai ƙasa da ta yi da kanta hawaye na zubo mata. Da sauri Innana ta zauna gefenta, ta ɗago fuskarta ta riƙe hannunta guda ɗaya. Mardiya ta kira sunanta murya cikin sanyi. Na'am, ta amsa a sanye, hawaye na zubo mata. Hannu Innana ta saka tana share mata hawayen ta ce, ki yi haƙuri, na san kina haƙuri da Surayya, wallahi na san komai, ni ce fa na haife ku, kowaccen ku na san halinta. Ban faɗi hakan wai dan ina goyon bayan Surayya ba, kawai dai yawan faɗan da kuke yi ne ba na so wallahi. Babu komai Innana, insha Allahu ba zan bari mu yi faɗa ba, Allah ya tsare ya dawo mana da ke lafiya. Amin ya rabbi Mardiya na. Allah ya miki albarka. Ke da kin kusa barin gidan ma ki je makaranta, ke da gida fa sai fa hutu. Murmushi suka yi dukkaninsu kafin Kubra da Mardiya su yi mata rakiya har bakin titi ta hau abin hawa zuwa tasha, sannan suka koma gida. Tafiyar da Innana ta yi bata sauya komai daga Surayya ba, sai ma abin da ya yi gaba. Duk yadda ta so takalar Mardiya ba ta biye mata domin a zauna lafiya. Yawo kam wuni guda ba ta zaman gida. Duk wani abu da Innana ke yi, Kubra ce ta ɗauki ɗawainiyar yinsa ita da Mardiya da taimakon Mufida, wacce duk wani aike ita suke aika. Sarayya ba sa ganin ta sai dare, don idan ta karya ta fice ko na rana ba ta ci sai kuma dare. A rana ta biyu Kubra ta kasa daurewa ta sanar da yayyinsu maza halin da ake ciki na rashin zaman Surayya a gida. Ai kuwa sun ɗauka ma a ranar Innana za ta dawo, sai kuma bata dawo ba. Yaya Sani da Yaya Salis babu inda suka fita har 'yar gantalin ta shigo. Katifa kawai ta nufa domin yau da wani mugun bacci ta shigo gidan, don sun sha yawo akan gano gidan Alhaji Lawan saurayin Hindu, amma suka sha wahalar banza ba su gano gidan ba. Duk da Hindun ta ce shine ya yi mata kwatance, amma inda suka je aka ce masa ba nan ba ne. Har ta kwanta ta jiyo muryar Yaya Sani na kiranta. Guntun tsaki ta ja tana cewa, yau kuma menene gamina da shi da zai wani kira na haka? Idan tuwansa ne ai auta ce ke kai musu. Ranta bai so ba ta miƙe zuwa tsakar gida. Ganin Abba shi ma yana zaune akan kujerarsa sai da gabanta ya faɗi. Ƙarasawa ta yi wajen samarin gidan, dukkaninsu ukun suna zaune. Gani, ta furta a hankali domin tunaninta ya fara bata ruwa baya tsami banza. Wannan kiran da dalilinsa ba haka banza aka yi mata shi ba. Ke dan ubanki, dan kin ga Innana ta yi tafiya Shine kika ƙara wasa ƙafar yawon ki baki zaman gida ko? Salisu ne yayi maganar idanuwansa buɗe a kanta. Daman ta faɗa, ta ayyana a ranta. A fili kuwa ƙala bata ce masa ba. Affa ne yayi gyaran murya da cewa, ai ko da Kuluwa na gidan nan ba fasa abin da ta yi niyya take ba, duk halin da take ciki ina sane, ai ni ba kidahumi ba ne. Gabanta ne ya ƙara bugawa jin abin da Affa ya ce, dama duk yana lura da ita kenan, amma ya zuba mata na mujiya. Tabbas ta kai Affan nasu bango, domin a da baya yin kwanaki 2 bai mata dukan tsiya ba, yanzu kenan idanu daman ya saka mata, lallai ta gagara. Yayi Sani ya ce, ni ban san irin wannan taurin kai na Surayya ba. Kunnen ƙashi dai gare ta, ba ta jin maganar uban kowa a gidan nan. Wallahi Affa, da ita aka samar wa bodin ba Mardiya ba, idan ta je makarantar kwana inda ba fita wataƙila za ta yi hankali. Girgiza kai Affa ya ce, ice fatin yana ɗanye ake tankwara shi. Kuluwa ta riga da ta yi saken da kuma wuya Sarayya ta tankwaro. Makarantar kwana idan an kai ta ma lalacewa za ta ƙara yi. Tana gabanmu ma ta kasa nutsuwa, ina kuma inda babu idanuwanmu. Ba irin su Sarayya ake kaiwa bodin ba. Idan kuwa aka yi saken zuwan su, abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Gaskiya ne kuma Affa, ni abin da nake son sani ma inda take zuwa. Wallahi hankalina a matuƙar tashe yake da shegen yawon nan nata. Faɗar Yaya Auwalu da sai yanzu ne ya tanka. Allah dai ya kyauta. Affa ya faɗa tare da miƙewa ya nufi ɗakinsa. Yaya Salisu cikin takaici ya ce, ke kenan kin gagari kowa ko? Iyayenki ma baki bari ba. Anya Sarayya kina son gamawa da duniya lafiya kuwa? Jinta masa banza ne ya ƙaraso kusa da ita. Abin takaici ma gyangyaɗi ya ga tana yi da alama bata san me yake cewa ba. Haushi ne ya ɗebe shi ya kwasa mata wani lafiyayyen mari. Ai kuwa ta gigice ta farka. Hannunta akan kuncinta ta saki ƙara, tabbas marin ya shige ta. Domin irinsa na bazata ya fi ɗan karen zafi. Dan ƙaniyarki ina miki magana kina bacci, wato ga mahaukaci ke baccinki ma kike yi ko? A fusace ta miƙe ta doshi ƙofar ɗakin su domin ta koma. Gane nufinta da yayi ne yayi saurin tare ta. Ana miki magana zaki tashi? Yaya Sani ya tambaye ta. To me nai masa da zai mare ni? Ita ma ta tambaya kamar za ta rama akan Yaya Sani. Ai saboda haushi dukkaninsu ba san lokacin da suka rufe ta da duka ba. Ai kuwa ranar ta bugu domin da ƙyar Yaya Auwalu ya karɓe ta a hannunsu. Affa yana jiyo su amma bai ce komai ba, sai carbi da ya ɗauka yana lazumi yana ci gaba da yi wa Sarayya addu'ar shari'a a zuciyarsa. Rabon da Sarayya ta yi wa duka kuka gaskiya ta manta, amma ranar ta yi kuka ta tsine wa yayin nata kamar me, domin suna dukanta tana zagin su. Wannan abin ne ya ƙara musu ƙarfin yi mata dukan ƙare dangi, amma duk da haka bakinta ya ƙi mutuwa ta ƙi yin shiru. Ƙwatarta da Yaya Auwalin ya yi ne kawai ya cece ta. Tana kan katifar tana kuka tana ƙara zagin su tamkar ba yayyanta ba. Gaba ɗaya jikinta tsami yake mata domin ba ƙarya ta bugu sosai. Ranar kuwa bacci da ƙyar ya ɗauke ta, rabi da rabi ta yi baccin domin jikinta duk ciwo yake mata. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,